Na fito wannan takara ne ba do or die ba. Na fito ne da niyyar Allah ya bamu, za mu karɓe ta da hannu biyu, sannan za mu yi abin da ya kamata cikin ikon Allah. Idan Allah ya bamu kuma, to mun san cewa duk abin da Allah ya naka shi ma wata baiwa ce daga wajensa, ita ma sai ya karɓa, sai ya gode masa. In shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. To duk abin da ya kawo sai ya karɓa, ko mai daɗi ko mai girma ubanmu, mai girma vice chairman, mai girma sakatare, masu girma shugabannin jam'iyya, ina muku sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To ita ne jam'iyya uban kowa ce, uban kowa uban kowa. To muna ta so mu zo wajen jam'iyya, Allah bai nufa ba sai yau, saboda kamar da bayani ya gabata daga wajen dakta, shugaba kwata-kwata baya nan, ya yi tafiya. To amma yanzu Allah ya mai dawa, kuma Allah ya rubuta yau ne ranar da za mu zo a wannan lokacin, kuma ya dami magana a wannan lokacin. To saboda haka muna Allah godiya da muna wannan lokaci da muke wannan magana akan wannan lokaci. Wa ba wata dai jam'iyya dole sai an kawo kuka wajenta, sannan kuma kowa yake neman wani abu a wajen jam'iyya sai ya zo gabanta. To mu yanzu ne Allah ya kawo mu lokacin da za mu zo gaban jam'iyya, kuma ga mu a gabanta muna masu biyayya ga wannan jam'iyya da kuma wannan shugabanci. Ba tare da shugabanci ko ba abin da ya tafi a wannan hukuma, ƙaramar hukuma tamu daidai. Na biyu, ni na fito wannan takara ne ba do or die ba. Na fito ne da niyyar Allah ya bamu, za mu karɓe ta da hannu biyu, sannan za mu yi abin da ya kamata cikin ikon Allah. Idan Allah ya bamu kuma, to mun san cewa duk abin da Allah ya naka shi ma wata baiwa ce daga wajensa, ita ma sai ya karɓa, sai ya gode masa. In shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. To duk abin da ya kawo sai ya karɓa, ko mai daɗi ko mara daɗi. To in ka gode masa sai ya saka ma da wanda ya fi wancan. In kuma ka nuna cewa kai za ka yi mai tijara, za ka nuna masa cewa shi da yawa wannan bai adalci ba, to shi fa yana da hanyoyi da zai hukunta ka da yawa. To mu duk abin da Allah ya kawo mun karɓa, kuma a shirye muke da mu riƙe shi hannu biyu, kuma mu yi masa godiya akan wannan abu. To saboda haka wannan zuwa da muka yi, mun zo gaban ku mu jaddada muku goyon bayan mu da muna tare da ku 100%, da kuma in Allah ya ba mu wannan shugabanci, duk wata gudunmuwa da kuke nema a wannan shugabanci naku mu za mu ba ku. Kuma ba ku buƙatar ma gate tsakanina da ku, over ta take da duk wannan ku. Duk wanda yake da wani abu, ko na jam'iyya ne kuma na jam'iyya bai na over ta da yake da ya zo ya kawo min directly ta ina Allah da ni zan amsa masa wannan abu ba tare da samun matsala ba. Sannan kuma na ji an ce ma an kusan komawa office. To insha Allah an koma office, ina da roƙon a gayyace ni da ɗan gudunmuwa da zan iya kawo, ɗan abin da kuke buƙata. Insha Allah zan zo da iya abin da zan iya a office ɗin, saboda in ga jam'iyya ta jin daɗi da aiki da take. To a nan zan dakata ba kan da cika ku da surutu saboda yanayi na azumi, ko ba haka ba? To Allah ubangiji ya ba mu dacewa, Allah ubangiji ya karɓi ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.